Waɗannan su ne jerin top 10 na mawaƙa 10 da suka fi tara dubban masoya a gagarumin show ɗin da aka gudanar na Naija to Germany. Amma wanda ya zo na ɗaya shi zai fi baku mamaki. Bara mu fara daga na 10. Na 10 wannan shine mawaƙi da ake cewa Nazifi Asnanic, wanda shine ya zo na 10 a wannan show ɗin da aka gudanar na Naija to Germany. Sai kuma na tara, mawaƙi na tara muna da G-Fresh Al-Amin, wanda shine ya zo na tara a wannan show da aka gudanar na Naija to Germany. Sai kuma na takwas muna da Bilal Billa kamar yadda kuke gani, wannan shine Bilal Billa wanda ya zo na takwas a wannan show da aka gudanar. Sai na bakwai muna da mawaƙi Bash Nefa kamar yadda kuke gani, wanda shine ya zo na bakwai a mawaƙan da suka gudanar da wannan gagarumin show. Sai kuma na shida, mawaƙinmu na shida shine Classic Arewa Mafia, wanda shine ya zo na shida a cikin jerin mawaƙan da suka gudanar da wannan show, kuma shine wanda ya zo na shida. Sai kuma na biyar, mawaƙi na biyar shine Sadiq Sale kamar yadda kuke gani, shi ma ya ƙayatar kuma dubban masoyan shi sun halarci wannan gagarumin show da aka gudanar na Naija to Germany. Sai kuma mawaƙi na huɗu muna da Hamisu Breaker, wanda shine ya zo na huɗu a wannan gagarumin show kamar yadda kuke gani na Naija to Germany. Mawaƙi na uku kuma shine Ado Gwanja. Mawaƙi Ado Gwanja shi ma dubban masoyansa sun halarci wannan gagarumin show da aka yi na Naija to Germany kamar yadda kuke gani. Kafin mu gaya muku wane ne na biyu da na ɗaya, duk wanda kuka gani ya fi cancanta ku rubuta mana lambar da ya dace ya kasance. Sai kuma mawaƙi na biyu, mawaƙi na biyu shine DJ AB. Eh mana, DJ AB shine ya zo na biyu a wannan gagarumin show da aka gudanar, wanda dubban masoyansa sun samu halartar wannan gagarumin show da aka gudanar na Naija to Germany. Kuma baya ga haka ya cancanci yabo, lura da yacce ya ba da gudunmawa da ƙoƙarin ganin cewa Sesele ya zama wani kamar yadda 'yan kudu suke ɗaga na ƙasa da su. Lallai DJ AB ya cancanci a jinjina masa a wannan fanni. Mawaƙin da ya zo na ɗaya a wannan show ɗin shine Adam A. Zango. Adam A. Zango shine wanda ya kasance na ɗaya a wannan show da aka gudanar, duba da yacce dubban masoya suka halarci wannan show domin sa, sannan kuma shi ma ya yi ƙoƙarin ɗaga ɗaya daga cikin mawaƙan Arewa wanda ake cewa Oga Abdul, wanda dalilin Adam A. Zango Oga Abdul ya samu ɗimbin masoya kuma an san shi cikin ƙanƙanin lokaci, duk da shi ma yana da tashi basirar. Waɗannan dai su ne mawaƙanmu wanda muke ganin sun cinye wannan show da aka gudanar. Amma ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Shin wannan zaɓe da aka yi ya dace, ko kuma akwai wanda kuke ganin ya dace a ce ya shiga cikin jerin top 10 ɗin?